Gabatar da yasir ɗin can, sai tahi a lokacin ya sallar azhar aw la'asar, yana idarwa ya kawo magriba, ya idar ya kawo isha, sannan sai ya yi sallar asubahin wannan lokacin. Zai gaya mana a gaba. Sai ce wal yasiru, wanda ake nufi da yasir, arba'u salawatin fa'adna, ya ce rako salloli guda huɗu ne wanda suka kubuce mutum bai yi su ba, ko kuma ƙasa da haka. Muka kula, sallan azhar, la'asar kai muka ce ko, ga magriba ga isha, guda nawa? Guda uku. To su sun kubuce. Me ma'anar kubucewa? Shine ya shigo lokacin qada'i ɗinsu duka, ana cikin qada'i. Idan abin da ake nufi sallah ta kubuce wa mutum shine ta fita daga mukutari, ta fita daga laruri, ta shiga menene? Lokacin qada'i. To ta kubuce wa mutum kenan. To su kuma waɗannan sallan azhar ko kuma la'asar, magriba, isha'i, dukkaninsu sun shigo mukutarin sallan asubahi, sun zama menene? Fawaid, amma ba su kai salloli biyar ba. Sai ake kiransa da suna al-yasiru, yasir. An gane? Su kuma wannan sallolin yasir ɗin ake kiransa da suna yasir su ne salloli guda huɗu zuwa ƙasa. To sai ya ce mana idan za a rama suna, sai ce wa man kana alaihi arba'u salawatin, wanda ya kasance a kansa akwai ramuwan salloli guda huɗu fa aqallu, ko ƙasa da haka, kamar yadda na faɗa, kaga salloli uku na faɗa ko, to sallaha qabla al-hadirati, ya sallace ta kafin ya sallaci wacce lokacin ta asubahi din. An fahimta? Walau kharaja waqtuha, kuma koda lokacin wannan zai fita, ita ta asuba din da muke magana, koda kafin ya gama rama wa'yancan, ita wannan zai zama to rana ta fito, to sai ya rama wa'yancan. Wa yajuzu qada'u fi kulli waqtin, amma ramuwan sallah yana halasta a yi shi a cikin kowane lokaci. Wala tanaffalu man alaihi qada'u, wanda ake bin shi bahin sallah ba zai tashi ya dinka yin nawafil ba, nafilfili ba. Wala yusalli duha, ba zai dinka yin sallar walaha ba. Wala qiyam Ramadan, haka dan ba zai dinka ramuwan tsayuwan watan Ramadan ba. To ai an yi bonono ko ɓuyan wawa, mutumin da yake bin ka 1000 ya zo tambaye ka ba ni dubu na, sai ka ɗauko naira ɗaya, ka duba sai ka ga babu ko ficika a jikinka, sai ka ɗauko ₦50, sai ka ce to in wannan kyauta ai ce ne in gudu a yi lissafi, ai ka'ida kenan ko in sai ya a rage lissafi, na rage hanya. Ya ce wala yajuzu lahu illa shaf wal witr, ba abin da yake halasta akan wannan mutumin na nafila sai dai ya sallan shafa'i da wutri, wal fajr, da raka'atan al fajr, raka'o'i biyu nan da ake bayan alfijir ya keto, wanda an ce sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su iya fatiya kaɗai yake karantawa ya tafi masallaci ya sallah. Wal idan, sannan sai ya halasta ya iya yin sallar idi adha da idin karamar sallah. Wal khusuf, zai iya yin sallar kisfewar rana ko wata. Wal istisqa'u, zai iya yin sallah ta roƙon ruwa. Duk wannan sallolin sunan su nawafil. Wa yajuzu liman alaihim qada'u, to mun gama da wancan hukunci. Ya halasta ga waɗanda ake bin su ramuwar sallah an yi sallu jama'atan, su yi sallah a cikin jam'i, su haɗu su yi sallah. Amma me dalili? Idan stawa salatu, idan sallar su ta daidaita. Ba zai yiwu ba mutumin da ake bin sallar azhar, shi kuma wannan ana bin sallar la'asar, su su yi jam'i, ba zai yiwu ba, sai dai idan an samu daidaitan sallolin nasu. Wa man nasiya adada ma alaihi min al-qada'i, ya ce wanda ya manta adadin abin da yake kansa na ramuwan sallah, kamar yadda muka faɗa din can ɓangaren masu sallan masu balaga. Yasa wannan wajibin iyaye ne, wallahi da asiri wajibin iyaye ne a kula da yara gurin yin sallar su, a kula da ita ƙwarai da gaske. Da yawan wasu yaran wallahi sukan Kai munzalin balaga, wani ma sai kaga ya kai munzalin yin aure, bai ma ba ma ya cika sallah.